Masu kallon sauran mu, barkamar sake kasancewa da mu a cikin tashar mu ta Asir 24 TV, gaskiyar zance. Ga takaitaccen labaran mu. A yau ne sabon rikici ya sake kunno kai a jam'iyyar PDP, wanda ke nuna cewa rikicin cikin gida na jam'iyyar na ƙara zurfi fiye da yadda ake tunani. Kwamitin amintattu na PDP ya yi watsi da cikakken rahoton kwamitin sasantawa da aka gabatar masa, matakin da ya girgiza jam'iyyar gabaki ɗaya. Majiyoyi sun bayyana cewa mambobin kwamitin ba su amince da rahoton ba ne saboda baya magance manyan matsalolin da suka dabaibaye PDP tsawon watanni: rikicin jagorancin, rabuwar kawuna da rashin daidaito tsakanin jigajigai. Wannan mataki ya sake tayar da cece-kuce, musamman ganin cewa jam'iyyar na cikin ƙoƙarin farfaɗo da martabarta kafin manyan zaɓukan da ke tafe. Har yanzu babu cikakkiyar sanarwa daga jam'iyyar, amma ana hasashen sababbin matakai masu zafi za su biyo bayan wannan watsi, wanda zai iya sake sauya taswirar siyasar PDP gaba ɗaya. A gefe guda kuma, shirye-shirye sun kankama sosai a filin wasan Lekan Salami a birnin Ibadan da ke jihar Oyo domin karɓar babban taron ƙasa na PDP. Hotuna da ke gurin sun nuna cunkoson al'umma, jigajigai da masu ruwa da tsaki duk suna jiran ganin makomar jam'iyyar. Shin PDP za ta iya warware rikicinta a daidai lokacin da ake buƙatar ƙarfafa jam'iyyar? Shin ko kuwa wannan sabon watsin zai ƙara rarraba jam'iyyar fiye da yadda ake gani? Waɗannan su ne da cikakkun labaran da kuka samu daga tashar mata Asar 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni naku Alwan Sale Muhammad. Huta lafiya.